Idan suka yi fim guda ɗaya, suka ji an samu kuɗi wajen naira miliyan 100, miliyan 200, 150. Mu kuma aka yi fim ƙarshe suka ji ana kokawa akan nasarar da aka samu ko ribar da aka samu.
Kusan babban cinikin kama miliyan 6 ne ko miliyan 5.
A nan Kannywood kenan.
A nan. Kuma wannan tambayar na ji daɗinta domin ina cikin research, na gama ma research ɗin na kusan na zo ƙarshe kai min wannan tambayar.
Bincike kenan.
Yauwa, don haka zan gutsuro abin da na gano.
Masha Allah.
A taƙaice, abin da na gano shine mu ya jin cewa mu nan Kannywood ne, can kuma Nollywood. Raba masana'antar shine ya jawo. Saboda wancan satin mun yi magana da mai ɗakin Sani Danja, Mansura Isa, a kan fim ɗinta da ya fita.
Fanan.
Gashi ya karɓi Fanan. Sai ta ce min amma ita tana jin ba daɗi a ce sinima kwalli ɗaya, bayan ga fina-finan nan na Yarabawa, ba ma na Turanci ba, na Ibo, yaren Ibo da yaren Yarabanci.
Yarabanci.
Yakan haska shi a sinima kamar 20 ma akalla, bayan kuma ga wani na Turanci wanda shi ana haska shi a sikirin kamar 60, a cinikin miliyoyi kamar yadda yanzu kake faɗa. Sai na ce mata ni ina cikin bincike yanzu kika yi min wannan tambayar, kuma wannan ita ce amsar kowa a game da wannan tambaya da kai min, cewar mun raba kanmu da Nollywood. Ita kuma Nollywood ita duniya ta sani, kasuwarta tana da faɗi, siniminta guda 60 da wani abu. Idan ka yarda kai dan Nollywood ne, to tun daga farkon lokacin da zaka fara fim zaka haɗa hudda da masu kasuwancinsa wanda za su sa a sinima 60, aƙalla a lalace sinima 18.
Idan ba a sa ba kenan.
Idan ba a sa ba kenan. Kuma da yarenka na Hausa, minimum of 18 screen haka ake cewa. Amma inda Turanci ne, fim ɗinka ya kashe kuɗi, an kashe kuɗi da yawa sama da miliyan 50, za ka haska shi a ko'ina a Najeriya, har ma da makotan Najeriya. Don haka wannan rabawa da muka yi, muka ce mu Kannywood ne, can Nollywood, shine babban matsalar. Mu haƙura mu zama 'yan Nollywood gaba ɗaya. Kuma yanzu fina-finan ma a Hollywood gaba ɗaya Nollywood ake ce mana.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Mutanen mu suna ganin cewa idan aka ce za a haɗe gaba ɗaya, a ce Nollywood ɗin, Nollywood film industry gaba ɗaya, kamar za a gurɓata tarbiyyar mutanen Hausa ko mutanen Arewa da kuma sauransu. Kai ya ka fahimci wannan, ya kake wannan abin kallo?
Ba abin da zai gurɓata tarbiyya da an haɗe da Nollywood da Kannywood. Dalili shine kowane tsuntsu kukan gidansa yake. In dai kana da tarbiyyar, ba za ka ji abin mara tarbiyya ya burge ka ka zauna ka kalla ba. Tunda a nan ma akwai fina-finan mutanen da ba a kalla a Kannywood ɗin, an fi so a gana wane ya fi tarbiyya. Nan haka zaɓi ne. Saboda haka kuma ba za a ce ɓata tarbiyya kai tsaye za a yi ba don an kalli fim ko ma na wasu ne a can don mun haɗe. Dalili shine irin wannan haɗakar tana bambance kowa daga inda yake. Abu na biyu kuma, shi fim ba musulmi ba ne, ba shi da addini.
Shi fim.
Idan ka yadda ka ce fim yana da addini, to ka shiga wani tarko da ba za ka fita ba. Wata raga ce ta cikin addini in ka ce a ciki za ka yi. Of course za ka yi, za ka faɗakar, za ka nishaɗantar, amma ba kamar wanda bai yi shi a doron addini ba. Kuma rashin yin fim a cikin doron addini ba sabo ba ne. Za mu iya zuwa mu mu'amalar mu har mu gama, mu yi cinikin abubuwa da yawa wanda ba addini ba ne.
Cinikayya. Wasu na ganin cewar kamar standard, kamar fina-finan namu ba su kai matakin da za su hau ragowar inda ake cinikayyar fina-finai ba, a kai su ga sauran sinimomi da suke a Najeriya gaba ɗaya ba.
Eh, kusan akwai wannan matsalar.
Ya abin yake?
A wannan dai tunanin na cewa mu nan Kannywood ne, arewa, komai na arewa ne, dan arewa muka yi, kuma iya sinima arewa, shine dalili. Yanzu da za a yi fim, tun daga farawarsa, daga wurin rubuta labarin, ka ji a ranka za ka kai shi ko ina a Najeriya, za ka inganta shi, za ka san ba don kanka kai ba. Yanzu haka ma wajen cast ɗin, wajen zuba 'yan jaruman, ka zuba har da mu'amala da
Da 'yan kudu.
'yan kudu da sauran yaruka na Najeriya, wanda shi zai baka dama zuciyarka ta tafi akan cewa kasuwanci ka fito yi. Zai baka dama ka zuba kuɗi ko da aro ne don ka inganta. Misali, kana kashe miliyan 5, in ka dawo ka kashe miliyan 25, daga nan mataki ya fara ɗagawa na Nollywood.
Kuma za a kalle shi a ko'ina faɗin.
Wannan haka yake. To don haka gaskiya a zuci ne abin. Wani mutum yake cewa mindset ne, mindset ɗinmu ne. Mu muna jin Kannywood arewa, dole sai an cire wannan.
Sai an dawo
An yi haɗaka, an dawo Najeriya. Domin akwai misalin wannan babban manhajar ta Netflix wadda ake samun miliyoyin kuɗi in sun karɓi films. So shi ma tunanin Kannywood ne ya jawo muka zauna a gida, while su ɗin koda a Nollywood ɗin kake, sai kana da jakadanci, hudda da wasu manya na duniya. Don haka ake so ka cire wannan katangar ta Kannywood, ka ɗauko katangar Nollywood, komai tsayinta ka samu ɗan tsani ku ringa dafa kuna hawa, sai burin ya fi cika.